Kwarai da gaske, kuma rana ce kusan ta farko da muka fara haɗuwa irin wannan baya da haɗuwar da muka yi a wajen shan ruwa da wasu kaɗan daga cikin. Mun yi shan ruwa a wannan lokacin da kaɗan daga cikin ku saboda yanayi da ya zuwa daidai wannan lokacin. To amma kamar yadda ɓangare yanzu na Afiyar team suka shirya wannan taro, a riga mu kawai suka yi, amma tuni shirye-shirye sun yi nisa na ganawa tare da ku da zama duka gaba ɗaya da sauran team na Abba Kabiru Yusuf Project Promotion Advocate. Ba zan gushe ba, ina so na yi amfani da wannan dama na miƙa wato godiya ta musamman ga shi SSA na gwamna, Ali Salisu Hotoro, saboda wani abu guda ɗaya daga cikin sauran abubuwa da yawa. Lokacin da muka samar da wannan project ɗin, mun samar da wannan project ɗin ne da kyakkyawar niyyar ƙoƙarin haɓaka irin ƙoƙarin da ake yi na wajen tallan ayyuka na mai girma gwamna. Kuma mun sani dama mai girma gwamna yana da already mataimaka na musamman akan abin da ya shafi new media. Amma ƙirƙirar wannan tsarin da ake kira Abba Kabiru Yusuf Project Promotion Advocate baya nufin ƙoƙarin daƙile aikinsu, baya nufin ƙoƙarin ƙirƙirar wata gasa tsakaninmu da su, baya nufin ƙoƙarin nuna cewa abin da suke yi ba mu yaba ba. Kamar yadda Malam Salisu Hotoro ya faɗa a Hausawa, ma'aikatar yaɗa labarai da al'amuran cikin gida tana da hurumi, tana da dama a ƙarƙashin dokar da ta samar da ita wajen samar da duk wata hanya da za a iya yaɗa labarai na abin da ya shafi gwamnatin jihar Kano, ko da ta hanyar a rubuta saƙo a takarda ne, a ɗora shi a kan dutse, a wulla shi sama, in ya sauka ya dira wani gida, su buɗe su karanta kamar yadda ake yin saƙo a da, su ga me yake ɗauke da shi. Ma'aikatar yaɗa labarai da al'amuran cikin gida ta jihar Kano tana da hurumi da dama na yin wannan. Kuma shi yasa za ku ga har a ma'aikatar muna da department sukutun da guda wanda ake cewa public enlightenment, wanda aikin wannan department ɗin har ɗaukan ƙafa yake yi ya shiga ƙauyuka a da, ya sa majigi a inda ba sa su da talabishin ko kuma ba su da yadda suke su iya samun damar kallon abubuwa da yake faruwa. Wannan ya ba su dama a haska musu abubuwa na me gwamnati take ciki, sannan kuma a ja hankalinsu akan abin da gwamnati take sa rai su yi, su ma a jiyo wasu abubuwa. Da za ku sani ko za ku iya tuna, wasu daga cikin ku za ku ga idan magariba ta yi an taru a ƙofar gidan mai gari, an saka majigi ana kallon fina-finai, wanda da dama fina-finan na wayar da kai ne na abin da ya shafi aikace-aikace na gwamnatoci. Kowace hanya, kowace kafa halas ne a wajen ma'aikatar yaɗa labarai ta bi wajen yaɗa labaran abin da ya shafi ayyuka na mai girma gwamna. Kuma a wannan lokacin da muka samu kanmu, duk da irin wannan ƙoƙarin da muke yi da su SSA da ake da su akan new media na mai girma gwamna, da advisor da ake da shi na information, da advisor da ake da shi na publicity, da advisor da ake da shi na public affairs, Da ni kwamishina da nake na ma'aikatar labarai da al'amuran cikin gida, da Darakta General na Media and Publicity na mai girma gwamna, har yanzu mun kasa kure mai girma gwamna, ya kure mu, ya zura da gudu ya muna. Har yanzu ba ma iya kamo shi, sai in ya wuce muke tallafo abubuwan da za mu iya tallafowa, saboda ayyukan da ake yi a jihar Kano wallahi sun fi ƙarfin wani mutum guda ɗaya ya iya tallata su ko wasu rukuni kaɗan na al'umma a jihar Kano, domin abubuwan da ake yi babu kwamishina ko ni da nake kwamishina da labarai da na san da wasu ayyuka, sai na taɓa wasu ma'aikatan sun ba ni abin da ake cewa update, sannan na sani, sannan zan faɗa su faɗa. Ko kwamishina na ayyuka ba zai iya gaya muku ayyukan da a yanzu ake yi kai tsaye ba, sai ya ɗauko takarda da biro ya rubuta, ko sai an rubuta masa ya karanta, saboda irin ayyuka da ake yi a sassa daban. Saboda haka mu a wajenmu ƙirƙirar hanyoyi da dama na yadda za a dinga wato ƙoƙarin yaɗa labarai da fito da abubuwa da ya shafi mai girma gwamna ba laifi ba ne, ba gazawa ba ne, ba kuma ƙoƙarin samar da wani gasa ba ne a tsakaninmu. Duk wanda aka ce a iya ta aura baba ne, kuma duk wani wanda zai yi wani abu na yin abin da ya shafi yaɗa labarai, mai girma gwamna kawai muka taya a matsayinsa na jagora muke yi masa hadimci, ko muke a matsayin hadimansa na taimakawa wajen fito da irin wannan ayyukan. Kuma rashin adalcin da za ka yi mai girma gwamna shi ne ka gaza wajen rinka fito da ayyukan da yake, tun da dai Allah ya taimake mu, mai girma gwamna, gwamnan mu ba ɓarawo ba ne, ba macuci ba ne, ba maha'inci ba ne, bai iya lankaɗa kuɗi ya jefa a baya ba, bai iya ciniki da 'yan kwangila ya ce ga abin da za a baki ba, bai iya in takardar ka ta zo gaban sai kira ka kuyi ciniki ba, bai iya in ya baka approval ba sai ka zo ka same shi ko ka samu wani agent ɗinsa kun yi ciniki na me za ka ɗauka, me za ka bashi. Bai iya zauna a ciniki da kai kafin a ba accountant general umarni ya baka kuɗi ba, a san nawa za a karɓa ko ba a kwasa a wannan kuɗin ba, iya wannan cinikin ba. Saɓanin abubuwa da duk muka gani a baya, wanda har abin da yake hakki na mamata an yi musu watan da irin wannan, kuma an yi ciniki ne da za a fitar da su, kuma wasu tsirarin mutane ne kake da su a jihar Kano a wani lokacin da sai da su kaɗai za ka yi cinikin ya za a yi a biya ka kuɗinka. Wani lokutan a ce maka za a yi kashi maraba, za a yi 50-50, wani lokutan a ce za a yi 60-40, wani lokutan a ce za a yi 30-70. Haka dai ko kuɗi ne na wankin gawa sai an ɗauki wani abu. Allah ya taimake mu, girma gwamna ba irin wani yake ba. Shi yasa ayyukan da ake yi suke da yawa da ake bujurowa, saboda babu hanyar da kuɗin suke zirarewa. Duk abin da ya zo ana amfani da shi ne don kyautata rayuwar al'ummar jihar. Don haka samar da irin wannan abubuwa na yaɗa labarai na al'amuran da ya shafi aikin gwamnati, komai yawansu ba za su yawa jihar Kano ba, kuma taimakawa ne a wajenmu, kuma ƙoƙari ne na ruɓanya abin da muke yi ko abin da wasu suke yi, domin bai isa ba duk da haka. Wannan dalilin da yasa kenan da muka zo muka ga bari mu taimaka wajen ƙirƙirar hanyoyi kala-kala na yadda za a ci gaba da yaɗa abin da ya shafi ayyuka na wannan gwamnatin ƙarƙashin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf. Muka ƙirƙiri wannan project da sunan Abba Kabiru Yusuf Project Promotion Advocate. Muka ƙirƙiri na Facebook, muka ƙirƙiri na Instagram, muka ƙirƙiri na Twitter, muka ƙirƙiri kuma na X da TikTok. Wannan mun yi ne da kyakkyawan niyya, ba da niyyar Mu ƙalubalanci aikin kowa ba, kamar yadda man Salisu Osawa yake a wajen nan, ya nuna cewa shi abokin aiki, kuma wannan ita ce tarbiyyar da mai girma gwamna ya mana, mu haɗa kai, kowa a mukamin da yake yi aiki tare da wanda duk yake a kusa da shi don a cimma manufa ta abin da ya shafi ci gaban jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna. Kuma mu a wajenmu wannan abin da ya yi Osawa shine ya tabbatar da abin da ake cewa maturity, shine dattaku na cewa eh, lallai ya yarda babu wani abu mai kama da gasa a duk wani abu da aka bujuro da shi wanda yake da alaƙa da aikinsa. Sa rai muke yi wata rana mu zauna tare da shi, mu yi tunani, mu tsare-tsare ya za a yi ya koya muku wasu abubuwa da ba ku iya ba, ya za a yi wata rana ya ba ku horo akan wasu abubuwa da ba ku iya ba, ya za a yi wata rana mai haɗin gwiwa da ofis ɗinsa ya ja ragamar wasu abubuwa wanda ya shafe ku. Wannan shi ne fatan da